أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. A yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki muna cikin suratul Ankabut, a inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi akan aya ta 8. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wa mutum wasici dangane da iyalan shi husnan, kyakkyawa, mana ya aikata kyakkyawa a tare da su. Wa in jahadaka, idan suka yi jayayya da kai, suka yi ƙoƙari, litushrika bi, dan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akan wannan abu, fala tuti'huma, kada kai musu biyayya su biyin. Ilayya marji'ukum, gare ni makomarku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma in ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi nagartattun ayyuka, lanudkhilannahum fi salihin, tabbas haƙiƙa za mu shigar da su cikin mutane nagartattu. A jiya mun karanta a cikin wannan sura mai albarka cewa Allah Maɗaukakin sarki yana jarraba mutane idan sun yi imani, ma'ana ba kurin faɗin an yi imani ba shi kenan sai Allah ya kyala mutum. A'a, jarraba za ta dinga zuwa jefi-jefi don Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana masu gaskiya ya kuma bayyana waɗanda imanin na ƙarya ne. To sai aya kuma ta gangaro don ta mana bayanin kaɗan daga cikin irin wannan jarrabawar. Akwai jarrabawar da Allah zai iya mutum dangane da iyayen shi, ma'ana Allah ya jarrabe shi da iyaye waɗanda za su umarce shi da wani abu wanda yake saɓawa Allah ne. To zai musu biyayya ne ko kuma zai bari wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wasainal insana, mun yi wa mutum wasici bi walidaihi, dangane da iyayen shi guda biyu, ma'ana mahaifi da mahaifiya, to min masa wasici husnan, da ya kyautata musu, ya abin da yake mai kyau. Ma'ana a wannan gaba ta wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana umartar bayansa da su kyautata wa iyaye guda biyu. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar akan kaɗaita shi, sai kuma ya yi magana haƙƙin iyaye, saboda iyaye ta hanyar su ne mutum ya zo wannan duniya ɗin, kuma suna da haƙƙi a kan shi ya kyautata musu matuƙar kyautatawa.
Domin su ma sun kyautata masa lokacin yana ƙarami. Mahaifi shi ya ɗau ɗawainiyar nemo abin da zai ci da abin da zai tufafi da gurin da zai zauna da abin da duk za a kula da rayuwarsa da yin tarbiyyarsa. Mahaifiyarsa ita ta ɗauki gaɓarar renansa ta kula da shi a gida da tausaya masa da ya mai duk wani abin da uwa take waɗanta. To da haka suna da kyautatawa da suka yi mai matuƙar kyautatawa. Da haka Allah ya yi umarni su ma a kyautata musu. A haƙƙin iyaye a cikin addinin musulunci haƙƙi ne mai girma. Za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya jaddada kula da haƙƙinsu a wurare da dama. Wani wurin ma Allah yana haɗa haƙƙinsa, idan ya bayanin haƙƙinsa sai bayanin haƙƙin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta wa kowa sai shi. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, sannan a kyautata wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayan su ya girma a wajenka, ko duka biyun ko ɗaya daga cikin su girma ya riske shi, kai kana nan da ranka kuma suna tare da kai, fala taqul lahumu uff, kada ka ce musu uffin, ma'ana duk ƙasƙantar kalma wadda take ba mai daɗi ba kada ka gaya musu, balantana ka yi musu tsaki ko kuma irin gunaguni da yara suke yi. Allah ya hana ce wala fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa. To ina kuma ga duka ko cin mutunci? Allah ya ce kada ka yi musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana mai girma ta mutunci ta tattako. Allah ce waqfid lahumu janaha dhulli minar rahma, ka kaskanta musu fikafikai na jin kai, kai ƙasa da fikafikanka, ma'ana ka sunkuya cikin kankan da kai wajen yi musu tarbiyya da biyayya. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kace ya Ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. A wani gurin Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wa mutum wasici da iyayen shi. Sai Allah ya ce hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni. Wata da zarar ta samu ciki take shiga cikin rauni, take shiga cikin laulayi, yau da lafiya gobe babu lafiya, haka za ta yi har zuwa lokacin da Allah zai kaddara a haife shi. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini, kuma renan shi da yayin shi a cikin shekara 2. Anishkur li, Allah ya ce ka gode mun. Kun ga Allah ya magana haƙƙinsa a nan, anishkur li, ka gode mun. Sai ce wali walidaika, haka nan ka gode wa iyayenka. Ilayyal masir, makoma tana gare ni. In ka koma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisai ne da yawa da bayanai masu yawa akan haƙƙin iyaye. Daga ciki akwai hadisin da ya zo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda. Yace wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, cikin mutane wa ya fi cancanta in kyautatawa? Qala ummuk, manzo Allah ce mahaifiyarka ita tafi kowa cancanta ka kyautatawa. Qala summa man, ya ce sannan wa ya Rasulullah? Qala ummuka, manzo Allah ce mahaifiyarka. Qala summa man, sannan wa ya Rasulullah? Qala ummuk, manzo Allah ce mahaifiya. Qala summa man, ya ce sannan wa ya Rasulullah? Qala summa abuka, sannan babanka. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, da Imam Ahmad da Ibn Majah. Hadisi ne ingantacce. Anan za mu ga manzon Allah ya faɗi uwa sau uku sannan ya ambaci uba. Saboda me? Saboda girman haƙƙin uwa. Malamai suna cewa uwa ta keɓanta da abubuwa guda uku wanda uba baya yin tarayya da ita a ciki. Abu na farko, ɗaukan ciki. Ita take ɗaukan ciki na wannan yaro, na wannan yarinya, na abin da za ta haifa tsawon watanni 9 zuwa abin da ya sama kaɗan, ma'ana shekara guda ko wata 10 ko watanni 8. Ita za ta ɗau wannan ciki, za ta yi wahala da wannan cikin, ta je ta gani, ta sha wahala. Wannan abu na farko kenan da take ɓanta da shi. Abu na biyu, haihuwa. Ita take haihuwar yaron, kuma wajen haihuwa akwai wahala. Mata na gamuwa da wahala ba ƙarama ba wajen haihuwa. Abu na uku, wajen shayarwa. Waɗannan wurare guda uku uwa ta keɓanta da su, ba sa musharaka, ba sa tarayya da uba. Da haka suka ce sai aka yi magana haƙƙinta har sau uku.
Wasu malamai suka ce an maimaita uwa har sau uku saboda rauninta. Mace tana da rauni a ɗabi'arta fiye da namiji. Da haka sai manzo Allah ya ta maimaita masa cewa wannan uwar da kake gani mai rauni, wannan uwar da kake gani wanda zaka iya rena ta, sai manzo Allah ya maimaita masa haƙƙinta yana da girma, ka tausaya mata, ka tausaya mata, ka tausaya mata. Sannan aka kawo uba, domin galiban uba zaka tarar cewa yana da ƙarfi a tare da shi, ba kasafai yaro yakan saurin rena mahaifi ba, sai idan mahaifin ya zama mai sakaci ne sosai. To suka ce shine hikimar da yasa aka bambanta ta, aka ambace ta sau uku. Wasu malamai suka kalli wannan hadisi suka ce haƙƙin uwa ana nuna cewa yana da girma fiye da na uba, da haka aka yi ta maimaita maganar haƙƙinta. Almuhim, hadisin da yana nuna mana girman iyaye da darajar iyaye da yadda ake son mutum ya kula da su. A hadisin al-Miqdam ibn Ma'di Karib wanda Imamu Ahmad ya rawaito, manzo Allah na cewa inna Allah yusikum bi ummahatikum, Allah yana muku wasici ku kula da iyayenku mata. Salasan, manzo Allah ya maimaita sau uku, inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum. Sannan manzo Allah ce inna Allah yusikum bi abaikum, Allah na muku wasici ku kula da iyayenku maza. Inna Allah yusikum bil aqrabi fal aqrab. Sannan Allah yana muku wasici ku kula da makusanci wanda yake makusanci. Da haka a nan za mu ga an Allah ya yi wasici da uwa a kula da haƙƙin uwa kamar yadda ya yi wasici a kula da haƙƙin uba. A hadisin Bahz ibn Hakim wanda Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya ce masa ya Rasulullah, man abarru, wa zan yi wa biyayya? Kamar wancan hadisi da muka wuce. Sai manzo Allah ya ce ummak. Qala thumma man? Qala ummak. Qala thumma man? Qala ummak. Qala qultu thumma man? Qala thumma abaka thumma al-aqrab fal aqrab. Ma'ana kamar wancan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci uwa sau uku, sannan uba, sannan kuma wanda yake biye da su a wajen kusanci. Duk wannan yana nuna mana girma da daraja na iyaye. Hadisin Muawiya as-Sulami ya ce na ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, inni kuntu aradtu al-jihad ma'aka, ina so in yi jihadi tare da kai ya Rasulullah. Abtaghi bidhalika wajha Allah wad dar al-akhirah, ina neman yardar Allah, ina neman gidan lahira. Sai manzo Allah ya ce wai hak, a hayyatun ummuk, mahaifiyarka a raye take? Qultu na'am, nace eh. Qala irji fa barraha. Manzo Allah ya ce ko ma kai mata biyayya. Kun ga jihadi ya zo fa, manzo Allah ya ce ko ma kai mata biyayya. Summa ataituhu min al-janib al-akhar, ya ce sai na kuma faki ido, sai na data wani ɓangaren daban, sai na ce ya manzon Allah, inni kuntu aradtu al-jihad ma'aka abtaghi bidhalika wajha Allah wad dar al-akhirah. Ya manzon Allah, ina so in tafi jihadi tare da kai, ina neman lahira, ina neman yardar Allah. Sai manzon Allah ya ce wai hak, a hayyatun ummuk, mahaifiyarka tana raye? Qala na'am, ya ce eh. Sai manzon Allah ce farji ilaiha fa barraha, ko ma kai mata biyayya. Yace summa ataituhu min amami, da ya ƙara faka ido sai da ta gaba kuma yana canza wurare, wai tunanin shi ko zai samu abin da yake so. Ya sake maimaita, manzon Allah ya ce masa mahaifiyarka tana raye? Ya ce eh. Manzon Allah ya ce ilzam rijlaha, je ka lazimci kafarta, fasammal jannatu, a can aljanna take. A ranar ma girma na mahaifiya, manzon Allah ya ce je ka lazimci kafarta, ma'ana kinaya ce ta mata hidima, je ka yi mata hidima, ka kankan da kai, ka kyautata mata, aljanna tana can, ma'ana rabanka na aljanna zai iso gare ka idan ta yarda da kai. Wannan hadisi yana nuna mana girman uwa da darajar uwa a cikin wannan addini na musulunci. Haka nan banda wannan, har wa yau akwai hadisi, akwai asar na Taisala ibn Mayyas, ya ce kuntu ma'an najdat, ina tare da khawarijawa. Khawarijawa su mutane ne masu zafin addini wanda suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta Sayyidina Muawiya, suka yaƙe su, suka yi fada da su, suka kuma tsananta a cikin addini, wanda dama manzon Allah ya ishara ga zuwan su. Irin waɗannan ƙungiyoyi da muke gani na ISIS da Al-Shabaab da Boko Haram din nau'i ne na khawarijawa. To ya ce ina tare da khawarija, fa asabtu dhunuban la araha illa min al-kaba'ir.
Yace sai na aikata zunubai, ina ganin manya-manyan zunubai ne. Fa zakartu zalika li Ibn Umar, sai ya zo ya samu Abdullahi dan Umar, ya ce kaji kaji na zauna tare da khawarijawa, kamar yanzu mutum ce na zauna tare da Boko Haram, na yi manya-manyan zunubai, shi dai bai faɗi me yayi ba. Sai ya zo ya ga Abdullahi dan Umar, qala mahi? Abdullahi dan Umar ya ce waɗannan zunubai ne? Qala kaza wa kaza wa kaza, ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Qala laysa hadhihi min al-kaba'ir. Sai Abdullahi dan Umar ya ce duk waɗannan da ka lissafa ba sa cikin manyan zunubai duka. Hunna tis'un, manyan zunubai guda tara ne. Sai ce al-ishraku billah, hada Allah da wani shine babban zunubi na farko. Wa qatlu nasmatin, da kashe rai. Wal firaru min az-zahab, da guduwa lokacin da jihadi ya harɗe, yaƙi yi zafi, mutum ya gudu dan tsoro. Wa qazbul muhsana, da yi wa macen da ke katangaggiya kage, wanda bata ji ba bata gani ba, mutum ya mata kazafi, ya jefe ta da zina ko ya jefe ta da maɗigo. Wa aklur riba, da cin riba. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Wa ilhadun fil masjid, da sabawa Allah a cikin masallaci, karkacewa da yin sabo a cikin masallaci. Wallazi yastaskhir, da mai yin izgili. Sai ce wa buka'ul walidaini min al-uquq, sanya iyaye bai su kuka yana cikin sabawa Allah. Summa qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce atafraqun nar, kana tsoron shiga wuta ne? Wa tuhibbu an tadkhula aljanna, kana so ka shiga aljanna ne? Qultu i wallahi, ya ce eh, ina son shiga aljanna, ina tsoron wuta. Qala ahayyun waliduk, ce mahaifinka yana da rai? Qultu indi ummi, nace a'a, uwata dai tana nan. Qala fa wallahi law alanta laha alkalam wa at'amtaha alt'am latadkhulanna aljanna majtanabta alkaba'ir. Sai ce wallahi da zaka tausasa mata magana, ka ciyar da ita abinci, ya ce wallahi tabbas zaka shiga aljanna inda ka nisanci manyan zunubai. Ma'ana sai nuna mai ga babbar ƙofar aljanna, ita ce uwa da yake da ita. Da haka duk wanda Allah ya sanya iyayen shi suna nan, to yana da ƙofar aljanna. Ya lazimci waɗannan iyayen, kyautata musu, yayi abin da yake mai kyau, sai ya samu aljanna ba tare da ma'ana tunani ba. Ya zo a asar na Usair ibn Jabir, yana cewa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, idan mutane suka zo mai da garin Yaman, sai ya tambaye su, a cikin ku akwai Uwais ibn Amir al-Qarni? Ce har wata rana Uwais ya zo. Uwais wani mutum ne cikin mutanen Yaman. Idan mutanen Yaman suka zo, sai jira Umar ya ce a cikin ku akwai Uwaisu? Har wata rana sai ga Uwaisu ya zo, sai jira Umar ya ce akwai Uwaisu a nan? Kai ne Uwaisu? Ya ce ni ne Uwaisu ibn Amir. Sai ya ce min Muradin aw min Qaranin? Qala na'am. Yace ka zo daga kabilan Murad ne, daga Qaran? Yace eh. Yace fa kana bika barasun fa bara'ata minhu illa mawdi'a dirhamin. A jikinka akwai wani guri da fatar ta lalace, ta ɗan yi fari, irin cutar baras, sai dai ɗan daga baya ka warke, amma akwai alamun kamar tabo na daidai dirhami. Yace eh. Qala laka walida, kana da mahaifiya tana nan a raye? Qala na'am. Yace eh. Qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, sai jana Umar ya ce masa na ji manzon Allah yana cewa ya'ti alaikum Uwais ibn Amir ma amdadi ahli al-Yaman. Ce na ji manzon Allah yana cewa Uwais dan Amir zai zo tare da mutanen Yaman, min Muradin thumma min Qaran, daga Murad sannan daga Qaran, daga kabilar Qaran. Kana bihi barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirhamin. Yana da cuta a jikin fatarsa, amma ya warke sai dan wani guri kamar daidai dirhami, ma'ana dan guri kaɗan inda alamun ciwon yake. Lahu walidatun huwa biha barrun, yana da uwa kuma yana mata biyayya. Law aqsama ala Allah la abarra. Wannan bawan Allah, manzo Allah ce da zai rantse, yayi wa Allah rantsuwa, da Allah ya kuɓutar da shi. Da zai ce Allah zai yi kaza, wallahi yau za a yi ruwa, to da Allah zai yi ruwa din. Manzo Allah ya ce haka yake. Qala ala aktubu laka ila amiliha. Bayan ya gaya masa wannan hadisi, sai jana Umar ya ce yanzu zan baka takarda ka kai wa gwamna na can garin dan ya kula da kai. Qala akunu fi ghabra'in nasi ahabbu ilai. Yace a'a, ya ne ni in zama dai cikin mutane ya fi mun.
Cikin ƙananan mutane can baya bai min alheri. Qala falamma kana min al'am al-muqbil hajja rajulun min ashrafihim. Shekara mai zuwa sai wani mutum cikin manyan mutanen Yaman sai ya zo aikin haji. Fa wafaqa Umara, ya gama da Sayyidina Umar. Fasa'alahu an Uwais. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi, ina Uwais? Qala taraktuhu rassal baiti qalilan mata'i. Ci ai na bashi bai da komai, bai da komai na duniya, yana cikin rashi, ba komai a tare da shi. Qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na ji sai Sayyidina Umar ya ga wannan mutumi, ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Uwaisu zai zo, yana da cuta a jikin fatar shi amma ya warke sai wani dan guri kaɗan, yana da uwa yana mata biyayya, da zai rantsi rantsuwa tsakanin shi da Allah madaukakin sarki, da ma'ana Allah madaukakin sarki zai kuɓutar da shi. To manzo Allah yana cewa duk wanda ya samu dama ya nemi ya masa addu'a to yayi. Shi yasa Sayyidina Umar shi ma a can sai da ya nema ya masa addu'a kuma ya mai addu'a. To sai Sayyidina Umar ya ga wannan mutum, ce manzo Allah ya ce duk wanda ya gamu da wannan bawan Allah in yana da dama ya nemi ya masa addu'a, ya nema mai gafara. Sai wannan mutumin yana koma sai je gurin Uwais ya ce istaghfir li, nema min gafara a wajen Allah. Qala anta ahdathu ahdan bi safarin salih. Uwais ya ce kai bai yanzu ka dawo daga wani aikin alkhairi, daga aikin haji ka dawo ba, fastaghfir li, ka nema min gafara. In ji mutumin ce ka nema min gafara a wajen Allah. Qala istaghfir li. Qala anta ahdathu ahdan bi safarin salih. Ce kai ba yanzu daga tafiya ka dawo ta alkhairi, kai ya kamata ka nema min gafara. Haka dai yana ce sai Uwaisu ya mai addu'a. Daga nan mutane suka gane, sai suka dinga tafiya, wannan ya zo, wannan ya zo, haka suka dinga zuwa gurin Uwaisu suna neman yi musu addu'a. Mahallin shahid a nan ya samu wannan daraja saboda biyayya da yake wa mahaifiyarsa. Malamai na cewa ko da sallah mutum yake ta nafila, in mahaifiya ta yi kira to ya katse ya je. Suna gaba hujja da kissar Juraiju, bawan Allah na kware mai bautawa Allah a cikin Bani Isra'il, har ya koma bayan gari saboda bautawa Allah. Amma yana yin sallah mahaifiyarsa bata san yana sallah ba, ta kirawo shi bai amsa ba. Da ta kirawo shi ya ji kiran sai ya ce ya Allah, baba ta ko sallah ta, sai ci gaba da sallah. Ta ƙara kira ta yi sau uku, da ta ji ya yi kira sau uku sai ta yi addu'a. Ta ce tunda baka amsa ba ina kiranka kayi min shiru, to Allah ya haɗa ka kai ido huɗu da karuwa. Iya abin da ta faɗa kenan. Ya ce da ta yi masa addu'a ta wata fitina da abin sai ya same shi. Wannan yana nuna mana girman addu'ar iyaye. Ko da kana da gaskiya to ka guji su yi maka addu'a mara kyau. Ko da kana da gaskiya, Hassan wani zai dage cewa aini akan gaskiya na ne kaza da kaza, a'a lallaba su. Kaga a nan fa sallah yake, amma din da bai amsa ba kuma yana da damar ya amsa, amma bai amsa ba, sai ta ji zafi, sai Allah ya kaddara ta faɗi wannan kalma. Me koyi baro? Akwai wani mai kiwon dabbobi, sai ya zamana wata mata ta je suka yi lalata tare, ta samu ciki har ta haihu. Ana zuwa aka kamo ta, ga cikin haihu baki da miji, ina kika samu ɗa? Sai ta ce ai wancan bawan Juraiju shi ya min, wancan bawan Allah Juraiju shi ya min ciki. Yana zaman zaman sa sai ya ji ana ihu ƙarƙashin rumfashi, ana ka fito, ya fito nan da nan masu fushi da fushin wani ba bincike aka rushe gurin nashi, aka kamo shi, aka zo aka ce ga wannan mata kai mata kaza. Yana ganin wannan sai tana da addu'ar mahaifiyarsa, addu'ar da ta mai ne Allah ya karɓa, sai kuma Allah ya girmama shi, sai ya zama karama a gare shi. Sai ya ce ina jaririn? Aka ce gashi. Sai ya daki cikin yaron ya taba ce man abuka, waye babanka? Sai yaron ya ce fulanun ra'i, wane makiyayi a guri kaza shine babana. Da haka sai suka ƙyale shi, suka ma girmama shi, suka ce za su mayar mai da gurin bautar shi na zinari da azurfa, ya ce baya so, kuma yadda shi yadda yake. Suka mayar mai yadda yake, ya ci gaba da bautarsa. Mahallin shahid a nan, mahaifiyarsa ta yi masa wannan addu'a, sai kuma ya gamu da wannan. Shi yasa kar ka yadda yadda aka yi su gaya ma kalma wadda take ba mai daɗi ba. Ya zo a cikin sahihu, a cikin al'adabul mufrad na Imam al-Bukhari, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yarda, yana yin tawafi a Ka'aba, sai ya ga wani mutum yana kewaye Ka'aba, yana ɗauke da babarsa a baya ya goya ta, yana cewa inni laha ba'iru hal mudallal ko muzallal in uz'irat rikabuha lam uz'ar. Yana cewa ni Ni ne abin hawa na mahaifiyata, horarren abin hawa, irin doki ko raƙumi da aka hora shi wajen abin hawa wanda baya gaddama, ni ne haka nake ga mahaifiyata. Inda za a firgita abin hawanta, ni ba zan firgita ba. Kamar yana nuna mata ta yi zamanta kamar tana bayan dabba horarriya, ya goya ta. Kuma wannan waƙen da yake yana nuna mata cewa baya da damuwa dangane da wahalar da yake mata. Ahmiluha ma hamalatni aksar, ce ina ɗaukar ta fiye da yadda ta ɗauke ni, ma'ana ina ɗaukar ta, ce kai ta ɗauke ni fiye da haka. Da ya ga sayyidina Abdullahi dan Umar sai ce aturani ya Ibn Umar jazaituha, aturani ya Ibn Umar jazaituha, ya kai Abdullahi dan Umar, kaga dai da nake mahaifiyata, ga ta a bayana ina tawafi da ita, ina waƙa, ina kwantar mata da hankali, kana ganin na saka mata? Qala la wala zafratan wahidatan, ya ce a'a, ko da numfashi ɗaya na naƙuda baka biya ta ba. Kun ga girman iyaye kenan. Da haka duk wannan abin da kake yi, kar ka ɗauka ka sauke nauyin iyaye, baka sauke ba. Hadisin Abi Huraira, ingantaccen hadisi wanda Imam Muslim da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, manzo Allah yana cewa la yajzi waladun walidan, da baya iya saka wa baban shi, illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu, sai dai in ya same shi bawa ya siye shi ya yanta shi. To inda har akwai wani abin da zai yi a ce ya saka masa, to sai dai in yayi masa haka. Wanda malamai na cewa da zaran mutum ya mallaki baban shi, to baban ya zama ɗa. To da a ce akwai wani sakamako da ɗa zai iya biyan mahaifi, to da ƙila shine idan yana bawa ya sayi shi ya yanta shi, ƙila shine abin da za a iya cewa ya biya mahaifin shi. A hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, a wani mutum ya zo ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na zo in maka mubaya akan hijira, amma ba ga iyaye na can na bar suna kuka dan na taho na ƙyale su. Manzo Allah ce irji ilaihima, koma wajen su, fa adhikhuma kama abakaitahuma, ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka. Da haka wata riwaya manzo Allah ce je ka kai jihadi a gurin su. An tambaye manzo Allah ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Qala as-salatu ala waqtiha, sallah kan lokacinta. Qala qultu thumma ay? Abdullahi dan Abba zai ce sannan sai wace? Abdullahi dan Mas'ud ya ce sannan sai wani aiki? Sai manzo Allah ya ce summa birrul walidain, sannan biyayya ga iyaye, sannan jihadi akan tafarkin Allah. To wannan shine aikin da yafi kowanne aiki. Haka za ka yi ta ganin hadisai da dama da suke nuna falala da biyayya ta bin iyaye, aiki ne da Allah yake karɓa kuma ya saka wa mutum da shi. A ya ishe mu ka gane girman iyaye, yardar Allah tana tare da yardar iyaye, fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Da haka mu kyautata musu, mu musu biyayya iya iyawar mu. Allah madaukakin sarki a wannan aya cewa wasainal insana, mun yi wa mutum wasiya bi walidayhi husna, ya kyautata wa iyayen shi guda biyu. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, da za su yi kwaɗayi su yi jayayya da kai su tilasta ka, litushrika bi, dan ka hada Allah da ni, dan ka hada wani abin bauta da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai. Dukkan shirka babu ilimi akan ta, duk inda ga shirka jahilci ne da bata. Mana a nan an dada bayyana maka ɗabi'ar abin da yake na shirka, wani abu ne na jahilci. To Allah ya ce waɗannan iyaye da Allah ya ma wasici ka kyautata musu, idan da za su ɗora ka, su ƙoƙarin ɗora ka akan haɗa Allah da wani abin da baka da ilimi, fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Ma'ana duk wannan girma da wannan daraja da wannan falala ta iyaye, to haƙƙin Allah yana sama da nasu. Akwai inda ba a musu biyayya in suka kawo abin da ya saba wa na Allah, kamar yadda za mu ji a cikin dalilin saukar wannan aya, abin da ya faru ga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sun rawaito cewa Sa'ad ya yi imani, da ya yi imani kamar da Imam Tirmidhi ya kawo wajen tafsirin wannan aya, da ya yi imani sai mahaifiyarsa ta ce masa ko dai ya kafirce ko ta daina ci ta daina sha, idan bai kafirce ba har ya mutu, har ta mutu. Kun ga idan ya mutu za a dinga ma'ana gaya masa magana ana cewa wanda mahaifiyarsa ta mutu dan bakin cikin shi.
Shine sai ya ce mata, sai ya ƙyale ta, sai ta daina ci, ta daina sha, har in za a bata abinci da ƙarfi ake bata, sai an buɗe bakin da ƙarfi a zuba mata. To shine a wata riwaya yake ce mata, ya umma, inda kina da rai 100 ya fita ɗaya bayan ɗaya, ba zan bar wannan addini ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Mun yi wa ɗan adam, mun yi wa mutum wasiya ya bi iyayen shi, ya kyautata musu. Amma wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, idan za su yi maka da ƙarfi, za su yi kwaɗayin ka bi su akan addinin su, ka yi shirka, shirka da take jahilci da ɓanna, to fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Wannan shine abin da yake daidai. Da haka da Allah zai jarrabi mutum da iyaye wanda ba musulmai ba, to zai musu biyayya cikin abin da bai saba wa addini ba. Ya halatta yi musu tufafi, ya sai musu gidan zama, ya ba su abin hawa, ya sai musu abinci, ya ba su tufafi, ya gaishe su, ya girmama su. Duk wannan halal ne ko da ba musulmai ba ne. Amma in suka ce bar musulunci ka dawo kafirci, to a nan ba zai a'a ba, dan haƙƙin Allah yana gaba da nasu. Anan ba za a yi musu biyayya ba. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ya kyautata musu a duniya. Nana Asma, Allah ya kara mata yarda, bayan hijira sai mahaifiyarta ta taso daga Makka ta zo Madina don ziyararta. Ita kuma mahaifiyar a lokacin bata musulunta ba. Da haka da ta zo sai ta ce, ko ba zan baki gurin zama ba sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sa manzo Allah ce, ya Rasulullah, mahaifiyata ta zo ziyara gare ni ta zumunci, afa asiluha, in sada zumuncin ta, in karɓe ta, ba musulma bace? Manzo Allah ce ba laifi, sada zumuncin ta. Kuma ya nuna mana kenan babu laifi dan an kyautata wa iyayen da ba musulmai ba. To ina kuma ga waɗanda suke musulmai, waɗanda addini ɗaya, suna kan tauhidi, suna kan musulunci, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da littafin Allah. Kaga kyautatawar sai ta ɗara fiye ma da yadda aka ce ai waɗancan. Kai musu da'a, kai musu biyayya. Amma dai abin da saban Allah ne sai ka ba su haƙuri, ka ce to wannan ya saba addini. Amma in abu na halal ne, halal ne ba wajibi ba, sai kai musu da'a. Suka ce yi kaza, kai kuma kana so ka yi kaza, amma abin da za ka yi dan halal ne, ba dole ba ne sai ka yi, to sai ka haƙura, sai ka yi musu da'a. Amma in wajibi ne, to a nan sai ka bi Allah da manzansa. In haramun ne, sai ka bi Allah da manzansa, ka bar wannan abu, ba za ka aikata ba. In wajibi ne, sai ka bi Allah da manzansa ka aikata, ka yi abin da yake na wajibi. Amma abin da yake na halal ne sai ka bari. In sun ce abin da muke so kaza, to shi kenan sai ka haƙura, tunda halal ne ba dole ba ne. In har kana so ka yi, sai ka biyo hanya mai kyau ta maslaha da kyakkyawar fahimta. Dan me? Dan ka samu kyautatawa da addu'arsu. Addu'ar iyaye tana ɗaya daga cikin addu'o'in da Allah baya dawo da su. Akwai addu'ar iyaye kamar yadda hadisi ya nuna. Sai Allah ce ilayya marji'ukum, gare ni makomar ku take. Ma'ana da iyayen da ƴaƴan duk za su koma zuwa ga Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, in ba ku labarin abin da kuke aikatawa. To sai aya ta gaba sai ta gwada mana menene mafita, menene mutum zai yi tsira. Sai Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, kuma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartattu, lanudkhilannahum fi salihin, tabbas za mu shigar da su cikin nagartattun bayi. Sannan sai Allah ya ce me?
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Na'am, wannan abin da muka karanta na gaba, a ayoyin da muka karanta wanda yanzu muka gama tafsirin su wa wasainal insan, nuni ne da cewa Allah zai iya jarraba mutum ta ɓangaren iyaye. Shi yayi imani, su ba su yi imani ba, to yayi haƙuri da su, amma ya kiyaye dokokin Allah, kada ya bi su cikin abin da yake na sabawa Allah.
Sai Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu, wanda yake cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah. Fa idza uziya fillah, idan kuma aka cutar da shi saboda Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya sanya wannan fitinar ta mutane, wannan cutarwar ta mutane, ka azabillahi, kamar azaba ce daga wajen Allah. Wala in ja'a nasrun min rabbika, idan kuma nasara ta zo daga Ubangijinka, la yaqulunna, sai ka ji irin waɗannan mutane suna cewa inna kunna ma'akum, haƙiƙa mu mun kasance tare da ku. Awalaysa Allahu bi a'lami bima fi suduril alamin, ashe ba Allah ne madaukakin sarki mabi sanin abin da ke cikin kirazan talikai ba? Wala ya'lamanna Allahu allazina amanu, da sannu Allah zai bayyana waɗanda suka yi imani. Wala ya'lamanna almunafiqin, da sannu Ubangiji zai bayyana har kowa ya sani a gane waɗanda suke munafikai. Ma'ana aya ta ci gaba, sura ta ci gaba da ya mana bayanin yadda halin wasu mutane yake idan jarrabawa ta zo. Ba su da juriya a cikin addini, ba su da tsayawa akan abin da suke kai. Guguwa kaɗan, fitina kaɗan sai ta karkatar da su, ta raba su da addinin. Saboda me? Saboda dama addinin bai yi ƙarfi ba, balantana ya rasa a cikin zuciyarsu. Allah ya ce wa minan nasi, a cikin mutane akwai waɗanda ya ƙulu man ya ƙulu amanna billah, waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah. Ma'ana suna faɗa da baki, amma abin bai kai zuciya ba. Shi yasa imani na gaskiya shine imanin da baki ya furta, zuciya ta ƙudirce, gabbai kuma suka aikata. Wannan shine al-iman, shine imani a gurin Ahlus sunnati wal jama'a. Idan da mutum zai tsaya iya zuciyarsa kurin, bai faɗa da baki ba kuma gabbai ba su aikata ba, amma shi a zuciyarsa yana jin akwai Allah, a zuciyarsa yana jin Allah ya cancanta a bauta mai, a zuciyarsa yana jin cewa akwai ma'ana Ubangiji wanda ya halicci sammai da kasai. Ya yi wannan a zuciya ba tare da ya furta a baki ba, tare da ya aikata ba, wannan imanin shi ba cikakken imani ba ne. Fir'auna ya san akwai Allah, ya yarda akwai Allah, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da ayoyin Allah, amma ba zakatan sun tabbatar da haka. To da haka imanin bai zama imani ba. Da mutum zai faɗa da baki ya ƙudirce a zuciya, amma gabbai su yin aikin, to shi ma imanin ba imani ba ne cikakke. Mana mutum ce amantu billah, ce la ilaha illallah, amma baya sallah, baya azumi, baya ayyuka alkhairi. To wannan alamu ne na cewa abin da ya faɗa na bakin ƙarya ne, kuma zuciyar ba ta yi imanin ba. Har Ibnu Rajab rahimahullahu ta'ala yana cewa in dai mutum yayi imani da gaske a zuciyar shi kuma ya furta da baki da gaske, to tabbas sai an gana san imanin a tare da shi a cikin gaban shi. Dan bayan da za a yi zuciya ta yadda, baki ya yadda, amma gabbai kuma a rasa ganin alama wannan imani a tare da shi. Cikakken imani shine wanda aka faɗa da baki, aka ƙudirce a zuciya, kuma aka aikata da gabbai. Don haka sallah tana cikin imani, zakka tana cikin imani, aikin hajji yana cikin imani, karanta alkur'ani yana cikin imani, ambatan Allah, zikiri, azumi, duk wanda yana cikin imani. To a cikin mutane akwai wanda su imanin a baki yake, suna cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah. Amma Allah ce fa iza uziya fillah, idan an cutar da su saboda Allah, ma'ana wani abu ya zo kan addinin su, sun yi imani, sun ce sun yi imani, amma da wani abu ya zo wanda ya shafe su, ɗan kaɗan aka yi musu a dalilin addinin, to ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai su ɗauki wannan fitinar ta mutane kamar azaba ce daga Allah. Ma'ana sai su ridda, sai su bar addinin, sai su ja baya. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce ya'ani fitnatahu an yartadda an dini, shine ma'ana su juya su ridda su bar addinin idza uziya fillah, in an cutar da su saboda Allah, ba za su iya jurewa ba, ba za su iya jurewa ba. Irin waɗannan ne zaka samu kamar yanzu yadda ake azumin nan, ce to sai wani ya ce shi ba tunda azumin nan akwai yanayi na zafi, akwai kaza, shi ya bar ma addinin. To dama imanin bai je zuciya ba. Da haka dan wannan abin da ya zo shikenan ya juyar da shi. Ko ga a'a, mutum da ya riƙe addini ya ce ya yi imani, sai aka zage shi, zagi, wani ya zage shi saboda imanin da yi ko saboda addinin da yake, To sai ya juya saboda wannan zagi, ce ni ba zan iya jure zagi ba, ya zan zauna ana zagi na, shikenan ma na bar addinin. To wannan duk yana nuna cewa addinin bai kafa a zuciya ba. Abinda ake so shi musulmi mumini na ƙwarai tsayawa yake yi, kamar yadda sabon manzo Allah suka tsaya. Duk ruwa, duk rana, duk zafi, duk sanyi, duk tsanani baya sa ya bar addini. Dan haka idan an cutar da shi ma saboda Allah, to sai ya yi haƙuri, baya barin addini din. Shine a wani gurin Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Cikin mutane akwai masu bautawa Allah amma a gefe haka, a ɗan gefe haka suke bautar. Fa in asabahu khairu tuma'anna bihi, in alkhairi ya same sai ya kwantar da hankali ya nutsu. Wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhihi, amma da wata fitina ta zo sai ya juya. In yana da kuɗi zai addini, in bai da kuɗi shikenan zai ta kafirci, zai ta sako. To wannan dama imani bai ƙarfi a tare da shi ba. So ake mutum yayi haƙuri. Da haka Allah ya ce irin waɗannan mutane, wala in ja'a nasrun min rabbika, in nasara ta zo gare ka ya rasulullah daga Ubangijinka, aka bi ta jihadi aka samo ganima, sai ga ji sun zo suna cewa inna ma'akum, inna kunna ma'akum, ai muna tare da ku, mu ƴan uwanku ne, ai mu musulmai ne, da haka wannan ganima da mu za a raba. Allah ya ce allazina yatarabbasuna bikum. Can Allah yana gaya mana sifar cikin suratul nisa, su ne waɗanda suke daku, suna fake, suna leƙe, suna kallo. Fa in kana lakum fathun min Allah, da an samu wani buɗi daga wajen Allah, alkhairi ya zo wa musulmai, ya zo wa mu'minai, qalu alam nakum ma'akum, ai ashe ba tare muke da ku ba, ai dole a raba da mu, ai mu ma musulmai ne. Wa in kana lil kafirina nasibun, in ku kafirai ne suka samu wani rabo, qalu alam nastahwid alaikum wa namna'akum min almu'minin, sai ga sun je waɗannan kafirai suna cewa ai mu muka hana su taɓa ku, mu muka kare ku, ai kwanaki za a yi kaza ma muka zo muka gaya muku kuma muka hana a yi, da haka muna tare da ku. To waɗannan haka suke. Anan Allah ya subata mana haka ɗabi'unsu yake, inna kunna ma'akum. Sai Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. To masu wannan ɗabi'a mun sani ba cewa ashe ba Allah ba ne mafi sanin abin da ke cikin kiraza, kirje, inda zuciya take, inda ɗan adam ya kulla sirrin shi. To Allah ne ya fi kowa sanin abin da ke ciki. Kowa a nan yana da abin da ya kudirce. Yanzu ga mu zaune ina malam Safwan kusa da kusa, amma in mun gama karatu ban san ya je gida me zai yi ba, bai san me zan yi ba, bai san ina za ni ba. In na tashi daga nan gida za ni ko zan biya wani guri, in ya tashi gida za shi ko zai biya wani guri, kai ma na kusa da kai haka. Ba wanda ya san meye ya kulle a zuciyarsa, dan uwansa ya kulle a zuciya sai Allah. To Allah ya sani kowa abin da ke cikin zuciyar shi, Allah ya sani. To da haka dan kun ɓoye, wannan ɓoyewa ba za ta rage Allah da komai ba, Ubangiji ya sani. Sai dai mai wala ya'lamanna Allahu allazina amanu, da sannu Allah zai bayyana waɗanda suka yi imani. Shi yasa Allah zai ka jarraba, da jarrabar ta zo sai a gane, da an ce ai kaza sai a gane. Wala ya'lamanna almunafiqin, da sannan Allah zai bayyana munafikai, su ma a gane su. To sai Allah ya fito da su, sannan kuma sai sakamako ya biyo baya. Da haka waɗannan ayoyi suna gwada mana mumini na gaske yana tabbata yayin jarrabawa, baya karkacewa, ko da an zage shi, ko da an ci mutuncin shi, ko da an yaƙe shi, in dai gaskiya ce yana tsaye a kanta, zai yi haƙuri. Amma munafiki baya jurewa, da zara an mai sa wata magana da shafi addinin, sai ga ya ja da baya, sai ga ma'ana ya fito da abin da ke cikin zuciyar shi. To kuma abin da ake so yin haƙuri, musamman irin wannan lokaci da irin wannan zamani, da wanda ya riƙe addini sai ya yi haƙuri, zai je zai gani, zai ga maganganu kuma zai ji maganganu da dama. Amma abin da ake so mutum ya haƙuri, ya jure, ya tsaya kan abin da yake na gaskiya, sai ya je kuma ya tarar da Allah Maɗaukakin sarki, ya samu sakamako mai kyau. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya hakaito mana irin waɗannan fitintunu dai, irin wannan jarrabawa ta yadda za a samu kafirai su dinga tayi, suna taya muminai, suna taya imaninsu. Wa qala allazina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta suka ce lillazina amanu, suka ce wa muminai, ittabi'u sabilana, ku bi hanyar da muke kai mana, ku bi tafarkinmu, wallahi min khatayakum, mu kuma mu ɗauki zunubanku, mu ɗauki laifukanku, duk abin da kuka yi mu za mu ɗauke muku. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ya ce alhali ba za su ɗauke musu komai daga cikin zunubansu ba. Innahum lakazibun, tabbas haƙiƙa maƙaryata ne. Wala yahmilunna asqalahum, za su ɗauki nauyin wannan zunubi nasu, wa asqalan, da kuma wani nauyin ma asqalihim, tare da nauye na nauyin da yake nasu. Wala yus'alunna yawmal qiyama, kuma wallahi tabbas za a tambaye su ranar alqiyama, amma kanu yaftarun, dangane da abin da suke kirkira na ƙarya. Wannan ma jarrabawa ce daga cikin irin jarrabawar da Allah yake wa bayi. Kaga ana taya imanin mutum, ana taya ayyukan mutum, ko da kuɗi, ko da daɗin baki, ko da wani abu na duniya. A nan kafiran Makka ne suke gaya wa muminai, suna ce musu ittabi'u sabilana, ku dawo tabarkinmu, ku bar addini, ku bar abin da manzo Allah ya zo da shi, ku bi abin da muke kai. Sai dan me? Wallahi min khatayakum, mu kuma mu ɗauki laifukanku. Ma'ana an je lahiran ma kada ku damu, in ma da zunubi kan abin da kuka yi din, to mu mun ɗauke muku, mun ɗauke muku, je ku yi duk abin da za ku yi, mu laifin a kanmu. Sai Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ya ce ba za su ɗauke musu komai ba. Innahum, haqiqa su, lakazibuna, maƙaryata ne cikin abin da suka faɗa na cewa za su ɗauke musu zurban su, dan wani baya ɗaukan laifin wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kamar yadda in mutum yayi kyakkyawa, Allah baya ɗaukan aikin ka kyakkyawa ya ba wani. Haka nan kuma Allah ba zai ɗauko laifin wani ya ɗora wani ba, ba wata rai. Kuma ma sannan su abin da ma suke da'awar ma za su yi, yo wannan ma Allah ya tabbatar ma bai wa a ranar tashi alkiyama. Duk wanda ya ce kai abin da ga dama zan ɗauke ma zunubi a ranar tashi alkiyama, zan tsaya ma gaban Allah, to wannan hanya bata ya ɗora ka, ba hanyar gaskiya ba. Manzo Allah cewa yayi da ƴan uwansa da ƴarsa da faffan shi, ya ce ku sai kawunan ku a gurin Allah, ba na mallaka muku komai a gurin Allah. Da haka akwai da'awa daga cikin ɗariƙun sufaye, akwai ɗariƙun da suke cewa mabiya in dai ka yi imani da Shehu, ka yarda da shi, ka gaskata, to ranar tashar kiyama zai tsaya sai an saka aljanna. Tun a nan duniya in zaka mutu zai zo ya tsaya, sai ka mutu cikin sauƙi, sai ka mutu cikin ni'ima. In an binne ka a kabari zai tsaya, wannan fitina ta kabari da za a yi tambayar kabari zai hana, ba za a yi ba. Sannan in ka je lahira nan ma zai tsaya. Da haka in dai ka yarda da shi, ka bi tabarkinsa, to shi kenan ka yi duk abin da za ka yi. Waɗanda suke da shekaru, suna da shekara 40 baya a ƙasar nan, kuma musamman suna da alaƙa da hanyoyin ɗariƙun subaye, sun san yadda har rabon aljanna ana yi. Har rabon aljanna, wani ya zo ya ce di ya raba mutane aljanna, wani ya ce di ya ɗauke musu ibada. Duk an yi irin waɗannan abubuwa, kuma akwai su a rubuce a littattafai cewa duk wanda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi imani, ya bi tabarke kaza, to ba hisabi, ba uquba, ba kaza, zai shiga aljanna. To irin wannan ne su ma suna cewa alkiyama za mu ɗauke muku, in ma da laifin to mun ɗauke muku, amma alkiyama ba wani wanda zai ɗauke wani komai. Wala yas'alu hamimun hamima, haka Allah ce, mai ƙauna masoyi ba zai tambaye masoyi shi ba, ba zai ce yana ina ba. Yubassarunahum, za su gansu, amma ba za su ce ina wana ba. Abinda kadai zai ceci mutum shine bin Allah, kuma shine abin da manzon Allah ya koyar, cewa mu tsaya mu bi Allah, mai ayyuka na ƙwarai. To haka nan ma waɗannan kafirai suke ga waɗannan ma'ana mu'minai, ittabi'u sabilana, ku bi hanyar mu, ku shiga ɗariƙan mu, wallahi min khatayakum, za mu ɗauke muku zunubanku, in ma da zunuban to mu za mu ɗauke. Da haka wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, Allah ce ba abin da za su iya ɗauke musu min shay'in, ko min kankanta shi, ba wanda zai ɗauke wani.
Sai Allah ce innahum haqiqa su lakazibuna, maqaryata ne. To kuma wannan abin da suke na kiran mutane zuwa ga bata, sai Allah ce wala yahmilunna asqalahum, amma tabbas alkiyama za su ɗauki nauye nauyeyen su. Me nauye nauyen su? Zunuban da suka yi. Wannan nuna zunubi nauyi ne. Ranar alkiyama mutum zai zo yana ɗauke da shi. To waɗannan masu kira zuwa ga bata za su ɗauki laifukansu, wa asqalan, da wasu nauye-nauyen ma asqalihim, tare da nauye-nauyensu, ma'ana za su ƙara akan nasu da na wasu. Saboda me? Saboda sun kira wasu zuwa ga bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kira zuwa ga shari'a to yana da lada kwatankwacin ladan wanda suka bi shi. Shi yasa a wannan al'umma ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama samun lada a wajen Allah. Duk wanda yayi sallah, yayi azumi, ya karanta alqur'ani, yayi aikin alkhairi, duk wani abin da za mu yi na da'a, manzon Allah na da lada, dan shine ya zo mana da wannan kira da addini. To haka kuma abin zai ci gaba da tafiya, kuma ba tare da an ɗebi ladanka an ba wancan ba. Duk wanda ya kira zuwa ga shiriya yana da kwatankwacin ladan waɗanda suka shiryu. Kaga wasu mutanen babu ko shakka sun yi wa kansu tanadi mai girma. Ko wani bawan Allah da aka yi ya rasu, mutumin Kuwait ne, shi kadai ya watsar da wani jin daɗi na duniya, yayi karatu na zamani, likita ne, abin da ya shafi likitan yara, kuma babba yayi karatu, amma ya watsar ya shigo Afirka da'awa. Ana kiyasin sama da mutum miliyan 10 sun musulunta a hannun shi, shi kadai, shi kadai. Idan ya zo zama yake inda mu ba ma shiga, in ka ga hotunan shi a irin guraren da ya shiga, mu ba ma iya ma shiga wannan gurin, mu da muke yan nahiyar, yan ɓangaren. Zai shiga yana ta wa'azi da kira da dukiyarsa da abin da ya mallaka da wanda bayan Allah suke bayarwa, aikin kenan. Mutane miliyoyi suka shi sa shi ɗaya cikin al'umma tamkar dubu yake. Har wata rana yana ba da kissa shi ta yadda ya gamu da wata jarrabawa kuma ya ci jarrabawa. Ya je wani gari, garin kaf suka ce za su musulunta, amma da sharaɗin sai an yi ruwan sama. Suna cikin wahalar ruwa, in dai ya roƙi Allah aka yi ruwa, su kuma za su musulunta. Shi kuma ya sujjada ya ce, ya Allah, ga ni ga bayanka, ga abin da suke nema, ya Allah kada ka tozarta ni, ya Allah, ya Allah ka kuɓutar da ni, ya Allah ka ɗaukaka addinin ka. Bai tashi ba sai da ruwan sama ya sauka gurin, duk suka yi imani. To akwai irin suna nan da yawa. To haka kuma banda a ila zalalatin, wanda ya kira zuwa ga bata, kamar yadda muke ganin su ma za ka samu wasu bar jin daɗin duniya sun shigo, ka je ka samu ƙauyen ƙayau, amma ka samu fasto bature ko ɗan Faransa ko ɗan Germany ko ɗan ina ne, yana cikin wannan ƙauyen yana zaune yana yaɗa addinin shi na ɓata. To irin wannan suna da laifinsu da laifin duk wanda suka ɓatar ila yawmil qiyama. To shine ana Allah ya ce za su ɗauki laifukan su asqalan ma asqalihim wala yus'alunna, kuma wallahi tabbas sai an tambaye su yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama, amma kanu yaftarun, dangane da abin da suke kirkira na ƙarya. Da haka wannan jan kunne ne da duk wanda zai zo da wani bata, to ya sani duk wanda ya karɓi wannan bata, ya hau kan wannan bata, to yana da zunubin shi ranar tashin alkiyama. Kai kuma duk wanda zai zo ma da wani abu na bata ya ce ai ni zan tsaya ma a gurin Allah, ni zan lamunce ma a gurin Allah, to wannan yana jefa ka kan hanya ne ta bata. Mai gaskiya mai addini cewa yake tsaya kai aiki, bauta wa Allah. Yanzu Allah ya ga ranar tashi alkiyama annaba kaf abin da za su dinga cewa rabbi sallim sallim, Allahumma sallim, ya Allah ka kuɓutar, ya Allah ka kuɓutar. Kowane annabi, kun ga mun karanta a hadisin shafa'a, hadisin ceto, a je gurin annabi Adam ya ba da uzuri, Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, Annabi Musa ya ba da uzuri, annabi Nuhu ya ba da uzuri, annabi Isa, duk waɗannan annaba suna da kima da daraja a wajen Allah. Amma dukkanin sun an je za su ce abin ya fi ƙarfin, ba za mu iya ba. Sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an je wajen manzon Allah ya ce zan je in faɗi gaban al'arshi, kun ga shi ma roƙa zai yi, ya ce in yabi Allah da wasu kalmomi wanda ni ma ban san su ba a yanzu, sai a lokacin Allah zai kimsa mun. Sannan a ce to tashi ya rasulullah, sal tu'ta, roƙa a baka, washfa tu shaffa, nemi ceton a baka ceton. Sannan sai ya ce to ya Allah, ummati, al'ummata. To a ranar aikin mutum dan ceto sai Allah ya ba da izini za a, sai kuma ya ba da izinin wanda za a ceta, da mai ceton da wanda za a ceta ba wanda zai sai da izinin Allah. Man zallazi yashfa'u Indahu illa bi idni wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da haka ba wanda zai ceci wanda ya ga dama, sai Allah ce ceciwa ne, dan wanda za cecen shi ma sai yayi abin da za a iya cecen shi. Wanda zai zo ba imani, ya mutu akan kafirci, ba da za a cece shi, sai wanda yake da imani amma yayi ayyuka kila na sabo, sai Allah ya ba da ceton shi, ko an sa shi wuta ko gabanin a sa shi. To dan haka a nan irin wannan da'awa waɗannan mutane suke. Da'awa ta gaskiya shine kiran mutane zuwa ga Allah, kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da tsarkake Allah da bauta da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Amma wani ya ce je kai abin da ga dama, ni na tsaya maka, to wannan rudi ne, wannan rudi ne. Babu wanda zai ce je kai abin da ga dama, a'a, sai dai a ce je kai aiki. Duk inda aka yi magana aljanna, magana al-iman ake wal amal salih. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ka datar da mu zuwa ga abin da kake so, ka nisantar da mu daga abin da baka so. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka madaukaka ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ka yaye mana tashin hankali da musiba da garkuwa da sata da mutane. Allah ka yaye mana wannan lamari. Allah ka ba mu zama lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka karɓa abin da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu damana mai albarka wadda za ta raya mu, ta raya dabbobi, ta raya gidaje, ta raya al'umma gaba ɗaya. Allah ka nisantar da mu da duk wani abin da yake na bala'i da tashin hankali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.